Infaƙin sa ba na maslaha ba ne, infaki ne na domin Allah, ana yi ne don addinin ya kai gaba. Kuma abin da aka cimmawa shi ma bai san za a cimma shi ba. Abin da aka nemi a yi, ya yi ƙoƙari ya yi, me zai faru gaba bai sani ba. Yanzu a cikin dukiyar da Abubakar ya ba da, ya san addinin nan zai kawo gare mu? Ba ya da masaniya. Yau da Allah zai tashi Abubakar a ce wannan wani yanki ne na dukiyarka da ka zuba Indonesia, hanga can ana musulunci, ga ya can a China, ga ya can a, domin in ka ɗauki addini daga nan misali ka kai shi nan jihar Nasarawa da dukiyarka, to waɗanda suke wurin suka koyar sai suka kai shi har jihar Filato, an matsa gaba ko da haka ya tafi can, ya tafi Adamawa. Wannan ƙoƙarin da na farko ya yi shi ya haifar da ƙoƙarin na biyu. An fahimta? Idan ba a yi na farkon nan ba za a yi na biyu ba. Ko da ƙoƙarin Abubakar ya tsaya iya Madina, to dai wannan ɗaya ne daga cikin samaratu na ƙoƙarinsa. Don haka ake so mu gyara zukatanmu a lokacin da za mu taimaki addini, sai Allah ta'ala ya ɗisa albarka cikin abin, ya kai inda baka zato, ya je inda baka tsammani. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon yi domin sa. Faqad kana radiyallahu anhu sabbaqan ila alkhairi. Shi dai Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya kasance shi ke riga kowa wajen alkhairi, musari'an ila alkhairati, yakan yi gaggawa na tafiya aikin alkhairi. Fi ihda halaqatin nabi sallallahu alaihi wasallam, a ɗaya daga cikin halka na manzo Allah, majalisin karantarwa, sa'alan nabiyyu alaihi salatu wassalamu su'alan. A nan ne wata rana annabi ya yi wata tambaya. Annabi ya fito ran nan ba wai cewa ya ga karatu ba, cewa ya ga tambaya. Man asbaha minkum al-yawma sa'iman? A nan cikin ku gaba ɗaya waye waye gari da azumin nafila? Idan tambayar ka aka ya halatta ka faɗi, don tambayar ka aka yi, ko ba haka ba? In ba a tambaye ka ba ka shiru. A nan cikin ku waye waye gari yana azumin nafila? Wa sakatal jami'u, faƙala Abubakarin ana. Kowa ya yi shiru, ba a samu mai nafila ba a ciki. Abubakar ya ɗaga hannu ya ce ni na tashi da azumin nafila. Fasa'alan nabiyu sallallahu alaihi wasallama su'alan faniya. Nan ne annabi ya yi tambaya ta biyu, faman tabi'a minkum al-yawma janaza? A cikin taron nan yau waye raka gawa gidanta na dindindin, makabarta? An samu? Wa sakatal jami'u, fakala Abubakarin ana. Kowa ya shiru. Abubakar ya ɗaga hannu ya ce wannan ma Allah ya taimake ni na shiga ciki, an je janaza da ni yau. Wa sa'ala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama su'alan thalithan. Nan ne annabi ya tambaya ta uku, faman at'ama al-yawma minkum miskina? A yau wa ya ɗebi dukiyarsa ya ba wani talaka? Wa ya ciyar da wani talaka yau a cikin ku? Walam yujib ahadun min al-ashabi. Babu wanda ya magana cikin wannan taro gaba ɗaya. Faƙala Abubakarin ana. Sai Abubakar ya ce ni ne. Ana ganewa? Shin ko kuna kirgawa? Nawa? Wa sa'ala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama su'alan rabi'an. Annabi ya tambaya ta huɗu, faman ada minkum al-yawma maridan? A taron nan yau wa ya je dubo mara lafiya? A yanzu ai muna da waya, ba sai mun je ba. Wanda ya imani ne kirawa na kana lafiya to sannu fa, sai mumini kenan. Eh, mai imanin ciki kenan. Wani ba abin da ya damai, sai idan wannan wanda bai da lafiyan yana biya masa wata buƙata, kila yana mai aiki bai zo ba, ya zo duba ga aikin sa ba ina wane, to kaga amfaninsa ne yake gani, ko ba haka ba? Wa ya je dubo mara lafiya cikin ku yau? Wa samatal qaum, kowa ya shiru. Fa ajaba sabbaqu Abubakarin ana. Shugaban masu riga mutane aikin alkhairi Abubakar ya ba da amsa ya ce ni ne. Ana ganewa? To ga karatun can gaba. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nan annabi ya ba da wata irin shaida.
Kuma ya bashi wani irin kambi riƙa, ya ce mashtama'a na fimri'in illa dakhala aljanna. Babu wanda zai haɗa waɗannan abubuwa a rana ɗaya face ya shiga aljanna. Wannan yana daga cikin bushara da aka yi wa Abubakar da aljanna. Bi ma'ana ayyukan nan da ka haɗa su a yau gaba ɗaya sun cancantar da kai shiga aljanna. Ana ganewa? Ai in kajuwa ne ba haka nan ba. Eh, in dai kajuwa ne to ba haka nan ba. Eh, mu kan ai aljannar da addu'a za mu, da yan addu'a da yan amin, har ma gyara ake wa mai addu'a. To Allah ya sa mu shiga aljanna firdausi fa. Yawa, to kaji ana shiga ne da aiki da kuma rahamar Ubangiji. Ana ganewa? Da aiki da mai rahamar Ubangiji. Idan mutum yana da aiki sai Allah ya tausaya mai sai kai shi, amma ba ya da aiki ba ya za a yi? Wa amma atiku sakakke yantacce, malamai suka ce li husni wajhihi wa jamalihi. Dalilin da yasa ake kiran Abubakar al-Atiq saboda kyakkyawar fiska da Allah ya masa da kuma kyawu. Wakila wasu malamai masana suka ce li'annahu lam yakun fi nasabihi shay'un yu'abu fihi ko yu'abu bihi. Abubakar a nasabarsa ba ya da abin da za a aibanta shi da shi. A zuri'ar a ce ba ɓarawo, ba ɗan fashi, ba ɗan kaza, ba ɗan kaza. Ana ganewa? Idan ka bi silsila Abubakar har ƙarshe bai samu matsala ba, ba a samu wani mutum fanɗararre ba guda ɗaya. Babu mutum guda fanɗararre. An gane magana? To wannan yasa aka kira shi ‘yantacce. Wannan gata Allah ya masa. Wa ani Shu'ubi, an samu daga Shu'ubi ya ce sa'ala Aliyun, Ali ibn Abi Talib ko? A'a, Ali, sa'ala Ali ibn Abdullah ibn Abbas. Aliyu.
وقيل لأن الرسول صلى الله عليه وسلم.
Shukuran Allah ke. Wakila wasu malamai suka ce li'annar rasula sallallahu alaihi wa sallama lamma dakhala ala Abubakar. An ce duk wata rana annabi ya shiga wajen Abubakar. Faƙala lahu sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce anta atiqun minan nari. Ga aike daga Allah. Allah ya ce in gaya maka ya ‘yanta ka ba dai wuta ba, ba za ka shiga wuta ba. Eh? Wato gwargwadon jahilcinmu gwargwadon gangancinmu. Eh, gwargwadon jahilcinmu gwargwadon gangancinmu. Wanda ya fi kowa ganganci za ka ga ya fi kowa jahilci. Ana gane ba? Wani ya ce ai Allah gafurur rahimu ne. Mutum fa yana fitsara fa, yana tsula tsiya, yana rashin mutunci, sai ya ce ai Allah gafuru rahimu ne. In aka yi sa'a ma har ya kawo aya. Wala ya amanu makarullahi. Babu wanda yake amincewa kamun Allah sai mutum taɓaɓɓe. Waɗannan mutane duk da wannan dama babu inda suka ɗaga ƙafa ko ɗaya a wajen aikin alkhairi. Ba su yi ba saboda suna gudun zamewa. Abinda ake magana sun gane. Gangancinmu ya sa wa Allah jara'a. Allah abinda muka ga dama, Allah ta ba mu iko mu gyara. To dai Abubakar Allah ya yanta shi daga wuta. An samu daga Shu'ubi masa yadda cewa dan Abdullahi dan Abbas, a ganin ai an doke masu cewa ana gaba ne ya sa wa ɗansa a gidan Ahlul Baiti da sahabbai babu ga maciji. Haka ake faɗi. Ba ga maciji saboda ƙarya irin ta ɗan Shi'a. To gashi dai sunan Aliyu a gidan wa? To bari mu je gaba kuma sai ka ji. Eh, ai muna tafiya. Shi dai wannan Aliyu dan Abdullahi dan Abbas yake tambayar babansa, ya ce lima summiya Abubakar Atiqa? Me ya sanya aka sanya wa Abubakar suna Ce laisa kama ya kulu, maganar ba yadda suke faɗinta ba haka take ba. Walakinahu kana yuladu li abihi auladun fa yamutuna sigara. Asalin maganar yadda take, mahaifin Abubakar ana haifa masa ‘ya'ya ƙanana ya sai su mutu suna ƙanana. Idan aka haifi ɗa namiji sai ya mutu yana ƙarami, in aka haifi ɗa namiji sai ya mutu yana ƙarami, haka abin ke ta faruwa, ya mutu na sigara. Falamma wulida Abubakarin, a lokacin da aka haifi Abubakar, shi ma me ake sa rai yayi? Ya mutu yana ƙarami ko? Hamalatu ummuhu fa adkhalathu al-ka'aba. Mahaifiyarsa ta ɗauke shi ta shigar da shi ɗakin Ka'aba, wa nasarat lil ka'abati 40 dinaran. Haka ne? Ta juye wa ɗakin Ka'aba dinari 40. Dinari 40 a lissafa mu nawa ne dinari 40? Bari takaita muku lissafi, 100,000 sau 40. Mu ɗauka haka. Eh? Ƙaranci kenan. 100,000. Eh, so 40. Haka ne ko? 40 dinara ta juye sadaka. Ai ana fahimta?
Na'am.
Eh. Ai sadaka maganin bala'i. Sadaka maganin masifa. Malam idan kana sadaka to ko lallai za a daɗe ba a ga wallanka ba. Ana ganewa? Eh, ka san yanzu ko wa'azin sadaka aka yi ko wa'azin zakka sai mutum ya ɗauka nema ake ba da wani abu. Saboda zuciyar ta mu ai ta lalace ne. Idza sa'a khuluqul mar'i sa'a zununuhu. Idan ɗabi'a mutum ta lalace tunaninsa ma gurɓacewa yake, sai ya zama gurɓataccen tunani gare shi. Wato a daina wa'azi akan zakka don kada malam ya ce yana so a bashi zakka, ko a daina wa'azi malam wanda ya tashi yin zakka ba sai in dai mai yin zakkan ne ba sai ka je ka tsaya mai ba, kana gidanka zai nemo ka. Ana gane ba? In dai yana son Allah ya yarda yana so yi domin Allah, kana gidanka zai nemo ka. Da haka malami ya wa'azi ko kai ya wa'azi, wanda ya ga dama zai yi, wanda bai ga dama ba zai yi ba. Amma dai kai ka san daga cikin masifar da ta same wa a yau hada rashin fidda zakka. Wannan wazihun da zakkar da aka yi ba a yi daidai ba da wadda ba a yi ba duk ɗaya suke, ba bambanci. Ina ji ba ku bai ce ni ba. Zakkar da aka ƙi fitarwa da wadda aka yi ba daidai ba duk ɗaya suke, domin ba a bauta wa Allah da yadda ake so sai da yadda yake so. Ba ibada ba ce?
Na'am.
Eh?
Na'am.
To ba ka bauta wa Allah yadda kai kake so sai yadda Allah yake so. Kuma mai ahalar ya ce ka tambayi wa malamai. Ita ko sadaka ta yau da gobe, wane yana zaune a gidansa ka auna mai shinkafa mudu 5 ko gero mudu 5, ka wace wane ga sadaka. Manzo Allah ce taqi Masari asu, ita ko tana kare ka da afkawa cikin bala'i. Taqi Masari asu'i, Allah ya kaddaro mutum wani mummunan hadari dalilin sadaka sai Allah ya kauda shi. Nawa akai wani bala'i gingime mai najiran mutum yau sai Allah ya kauda shi. Saboda me? Saboda sadaka. Taqi Masari asu. To zo nan in an tunatar da mu an yi mana laifi? Eh, dan an gaya mana. In kana maganan abin da ya shafi infaki daban nan kuma sadaka daban. Wancan infaki ne na ciyar da addini gaba. Wannan shi kuma a wannan zamanin a masu iddi'a'in musulunci sai yan shi'a. Da yawa na kan faɗi wannan. Ba da kuɗi ga addini sai yan shi'a. Daga nan sai kirista. In ka fita waje. Amma a ciki dai ba kamar yan shi'a. Eh.
Na'am.
Surutu kuma sai ahlus sunna. Surutu ba mu ne gaba, za mu yi kaza, za mu gina kaza. Su ko sai dai ka ji ana karatu, baka san ran da aka ce a zo a yi kazan ba. An gane ai? Ko sai na ba mu misali? Ina ga yau sati biyu gata malam, ina jin naira dubu nawa ne za a sai littafan nan? Mu ɗauka 150. Ka dubi yawan sun gagare mu. Yau da za mu ce a siyo littafan 'yan shi'a don mu karanta, don ka kafa mutum hujjar littafinsa. Yau inda kana da naira miliyan 10 za ta ƙare akan littafi. Ina gaya maka wannan littafi domin da makami ake faɗa.
Kuna fahimta jama'a? A ce a zo a yi maktaba, a kashe koda miliyan 10 zuwa 20, a zuba littafan don a yi karatu. Wani abin da yake gani ya taimaki liman, eh, ya taimaki liman, kai ka ce abin nan ya siyo mashi masara ko abin nan. Abin da muke gani kenan. Shi sa gaba ɗaya zuciyar mu ta narke. Abin da mutum ɗaya zai iya yi, malam sai ji muna yawo a duniya, muna fallasa kanmu, muna tallata kanmu a kai. Amma 'yan Shi'a shiru zaka ji, shiru, sai dai ga aiki. A ɗan wannan rukunin namu fa, 'yan Shi'a har jami'a gare su, kuma suna ɗaukan mutane da wanda ba mutumin su ba, su ɗauke shi kafin da ya fita kam ɗaya ɗaya ke tsallakewa, ɗaya ɗaya suke tsallakewa. 'Yan Shi'a da jami'a kuma suna karatu, komi na tafiya daidai. Ce ai daga Iran ake kawo kuɗin, to kuma a kawo muku daga Saudiya, ko ba haka ba? Malam, baka da tarihin 'yan Shi'a ne? Idan ɗan Shi'a zai kwanda yunwa, to wannan kuɗin da yake ba da sai ya ba da su. In zai kwanda yunwa, in suka tasa project gaba suka samu rana bai tsallakewa. Mu cewa za a yi ga kaza na lada, mutum yi wa kansa me yake cewa sadakatin jariya, sai gagara. Sai a riƙa bi ana bi ana roƙon mu, ana abin nan. To tunda ake roƙon mu mu sai wa kanmu littafin karatu, ai kaga lalacewar mu ta kai muntaha. Roƙon mu haki mu sai wa kanmu littafin karatu, ko ba ba? Sai an roƙe mu ɗai ɗai ku da mutum zai ga kai ya dace a sai littafi, ga gudunmuwa ta don kafin a fara sai littafin ni na dai san zai taso. Ɗai ɗai ne, sai an roƙe mu. Wani lokaci ma ana yawo da kwano, a taimaka a sai littafi, a taimaka mu fa za mu yi karatun. Kai nan gaba za mu ce a ba mu riga mu sallah, nan gaba za mu ce a sai mana, ai ma muna cewa. Ai ba da gaske dai muke ba, amma aje abin da ake faɗi ba fata muke a gan shi ba, dan ran da aka gan shi to ta ɓaci. An fahimta? In dai ya tabbata ƙarfin waɗancan a kanmu, to ta riga ta ɓaci, ran nan ba mu sanya za a yi ba, ba mu fata kuma ta ɓaci. Amma in dai aka ci gaba a haka, a yadda muke yanzu muna tafiya haka, to tsakani ga Allah sai an waye gari 'yan Shi'a sun yi nufuzin da wallahi sai dai mu samu su ido. Za su yi ƙarfin da sai dai mu samu su ido, saboda abin da suke ba mu iya yi kwata-kwata. Shatana muka akwai magana. To mu je. Wannan baiwa Allah, mahaifiya Abubakar na Siddiqu, ta ɗebi dinari 40 ta jibge a ina? A ɗakin Ka'aba. Ta kawo sadaka dinari 40. Wa qalat, ta ce, ya ilahal aliha. Lokacin nan ba a san Allah ba. Eh, ya Allahn alloli. Kai dole dai allolin nan suna da babba, to da babban nake magana yau. Eh, ina da kuka. Ya Allahn alloli. Eh, kaga ta yadda akwai alloli, kaga shirka kenan ko? Ta ce, ya Allahn alloli, a atik waladi, wannan yaron a sallama man shi, a yanta man yaron nan in samu ya tashi. Fa kharaja min rukunin min arkanil baiti ra'sun mithla ra'sil hirra. Sai wani kai ya leko kamar kan mage, ɗaya daga cikin kusurwan ɗakin Ka'aba sai ya leko. Haka ne ko? Fa qala laha, ya ce, ya amatar Rahman, ya ke baiwar Allah, bi ta haƙiƙi abin da kika nema ya tabbata, abin da kika nema kin samu. Eh, fusti bi hamlil waladil atiq, kin yi nasara wannan karan, kin ɗauki cikin ɗa wanda yake ‘yantacce. Yu'rafu fil bariyati bis siddiqi, a duniya za a san shi da suna mai gaskiya. Ana ganewa? Sunan ma kin ji yadda za a ce mishi, za a san shi a duniya da mai gaskiya, wanda ya kunu wazira khaira khalqillah, zai zama shine babban mai ba da shawara na mafi alkhairin halittun Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce kai ne wazirin manzan Allah, ai ka gode wa Allah, kai ne wazirin manzan Allah. To wannan shine dan da zaki samu. Lan yaftarika ala sagiraini wala kabiraini wala hayayyi wala mayyitaini. Wannan yaro da shi da shugaban halitta to ba za su taɓa rabuwa ba, suna ƙanana ko suna manya ko suna da rai ko bayan sun mutu. Idan ka taɓa samu an ce an samu koda sati guda Abubakar bai tare da manzan Allah? Eh, a ina ka samu wannan? Tun da aka Aka fara tafiyar tare ake tun suna yara, har kuma Allah ta'ala ya sa suka kwanta dama suna kwance tare yanzu haka, ba su rabu ba. Wato idan mutum baya son Abubakar ya shiga uku. Ana ganewa? Da zaran aka ce kai baka son Abubakar, malam ban san irin yadda zan siffanta ma bala'in da ya same ka ba. Eh? Ko da dai Abubakar ɗin nan a ganin ka ba wani na ƙwarai ba ne, a ce maka Allah ya kaddara yana kwance tare da annabi, malam ya ci daraja annabi. Eh? Yaro da ya yi laifi in ya ruga jikin uwarshi me ake mashi? Sai a ƙyale shi. Ko ya ruga jikin wani babba me ake mashi? Sai a ƙyale shi. Haka ne ko ba haka ba? Yau a ce ya gashi kwance ga manzon Allah kwance, yana tare da annabi a kwance, to in ma so kake ka zage shi, to kila ka bari in ya bar wurin sai ka zage shi, amma ga shi ga annabi. Dan shi annafa sai da aka yi musu da gaske, sai mutum ya je na daidai kawarin fa. To da yake su wa'azin su guda biyu ne, eh, akwai na aya ga malamai nan, akwai kuma na saiti tika tikan kattinan. Wala idan wani askar ya sabu mutum ya yi gefe da shi, jikinsa zai gaya mar. A mutane sai da haka ai. Eh, wa'azin kala kala. Mutum izo yana la'anatullahi alaika, kuma a sanya masa ido, wai duk suna ana so a zauna lafiya, ba zai yiwu ba. A nan bakiya haka suke yi, su ta zagin su Uthman, suna kwance a bakiya ummuna Aisha da sauransu, matsiyata. Ai shi a bala'i ne. Allah ta'ala ya tsare mu da tsarewarsa. To mu je. To dai ba za su rabu ba. Wa shahida lahu bidhalika, shi ko na tsallake. Amma alwathiqu, amintacce mai ƙarfi, fali'annahu kana wathiqu silati billahi. Me yasa ake kiran Abubakar alwathiq? Saboda yana da ƙarfin alaƙa da Allah. Ƙarfin me? Alaƙa da Allah. Yanzu da za a ce maka yaya alaƙan mu take da Allah a irin naka takamini, tana da ƙarfi ko kuwa? Kai kanka ka san tana da rauni. Addu'a muke kaman ba ma magana muke ba, ko sauraron mu ma ba yi. Eh, hadisa muke da Allah. Alwathiqu. Amma al'amiq, mai zurfi, zurfi na me? Na imani. Fali umki imanihi, saboda zurfin imani, Allah ya bashi zurfin imani. Wa shahida lahu bidhalika rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. To manzon Allah ma ya mashi shaida akan haka. Faqala, ya ce baina ra'in fi ghanamihi ada alaihi dhi'bu fa akhadha minha shatan. Wata rana wani makiyayi yana cikin dabbobinsa, sai ga wato wani kyarkeci kuke jago?
Karkece.
Eh?
Karkece.
Kyarkeci ko? Ya ake cewa da Hausa? Zai ibu kura ne? Gai.
Karkece.
Eh? Ni da kyarkeci ne sai ana cewa. Wannan shiga ku biye shi bai jin Hausa. Wato ada alaihi, aka samu azib kyarkeci ya kawo farmaki. Fa akhadha minha shatan. Nan ne ya ɗauke tunkiya guda. Dama iya bara a ɗauki mai tunkiya guda. Fa talabahu ra'i. Aiko makiyayi ya gani, faltafata ilaihi dhib, ya bi shi, ya bi, ya bi, ya kamo, ya kwato abunsa. Faqala, ya ce mallaha yawmu sabu'i, yani ranar zakuna, ran da za a yi ruwan zakuna daga mu sai su. Idan yanzu na kama abinci zan ci ka kwaci, ran da daga mu sai su, wa zai tsaya mata? Kun gane magana? Wato dabbar karatun, kar mu koma karatun, shine dabba ta yi magana. Dabba ta yi me? Ta yi magana. Wannan ya faru ne a duniyar na ba ranar tashi alkiyama ba. Da wannan makiyayi kawai sai ya ji dabban nan ta ce mishi, ya zan samu abinci kuma ka bi ni ka ƙwace? To ranar da ba kowa daga mu sai su, ya za a yi? Ga zakoka ga tumaki. Yau laysa laha ra'in gairi, ranar da ba makiyayi sai ni. Ana ganewa? Yanzu mun samu hujja cewa dabba ta yi me? Ta yi magana. Wa bainama rajulun yasuqu baqaratan, shi ko wani yana jan abin nan saniya, Kad hamala alaiha, ya ɗora mata kaya yana janta, yana ta janta. Faltafata ilaihi, ai nan wannan sa saniya ta juyo, fa kallamatu, sai ta yi magana da shi. Fa qalat, ta ce inni lam ukhlaq li hadha, ya kai bawan Allah, ni fa ba a halicce ni dan ɗaukan kaya ba, dan ba raƙumi bace ni. Ana ganewa? Ba a halicce ni dan ɗaukan kaya ba, walakin ni khuliqtu lil harthi, ni inda Allah ya aje ni shine wajen abin nan noma. Haka yanzu tabadili, wai mutane sun gano raƙumi ƙasar da zai buɗa wajen kaza. Mutane ku bar abu yadda yake. An daina ma wahalar da dabbobi a duniya. An gane ai. Wani cikin awa ɗaya sai ya shuka tushe 1000 da injin, kai ko kai ta wahala, wanda naka manual ne, ko ba haka ba? Bai yiwa duniya ta ci gaba ko ka tsaya wuri ɗaya, wannan ba imani ne ba. To ala ayi hal, ta ce ni ba a halicce ni ba domin noma. Faƙalan nasu, sai mutane suka ce a wurin wanda ke ba da wannan labari manzon Allah ne. Mutane suka ce subhanallah. Haka ne ko? Eh? Eh, lil hars wannan mun karanta. Faqala nasu subhanallah, mutane suka ce subhanallah. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce inni u'minu bidhalika wa Abubakar wa Umar ibn al-Khattab. Annabi ya ce ni da Abubakar da Umar mun yi imani cewa dabba tana magana. Ana ganewa? Yanzu kaga shaidar manzon Allah ta tabbatar da zurfin imanin Abubakar dawa da Umar. Eh? To kaji shaidar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaji daga nan ake kiransa me? Ake kiransa al'amiku, mai zurfin imani. Wa amma siddiqu, wanda ai fali annahu sahibu rasulillahi, domin mutumin manzon Allah ne. A ce ai wane ɗin nan mutumin wane ne ko? Ko rasuwa yayi sai ka ce ai wane mutumin wane ne. Eh, saboda alaƙar su. Eh. Hatta qala alaihi salatu wasalam, kai saboda kyakkyawar alaƙa sai da annabi ya kai yana cewa law kuntu muttakhidan khalilan, da zan riki wani badadi. Khalil shine badadi, ya fi aboki, ya fi amini, ya fi aboki, sukan ce badadi nawa. Da zan riƙa wani badadi lattakastu Ababakar, da na riƙe Abubakar a matsayin khalil. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. To ni da zan riƙe khalilu lattakastu Ababakar, walakin akhi wa sahibi, dan uwana ne, mutumina ne, Abubakar nawa ne. Eh, annabi ya ce Abubakar me nawa ne. Da kaji mutum ya ce a'a ba na annabi ba ne, to taɓaɓɓe ne. Amma daƙiƙu da kaji ana kiran Abubakar ad-daqiq ki basira. Daƙiƙu shine wanda yake bin abu keke da keke. Ana ganewa? Keke da keke yadda yake. Fali'annahu kana yafhamu ma la yafhamuhu ghayru. Abubakar yana iya fahimtar abin da wani bai fahimta ba. Allah ya bashi fikihu. Za ka ga wani mutum kwance kamar ruwan sanyi, bai yawan magana, bai yawan cewa, amma fa da ya hankoro ya yi magana sai an duba magana. Ana ganewa? Da ya hankoro ya taso ya wata magana, to maganan nan sai an bi ta an duba. To kaji, fa huwa sahibul fahmi daqiq, shine ma abocin fahimta mai zurfi. Yaqulu Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama jalasa ala al-minbar. In ji wannan sahabi Abu Sa'id al-Khudri ya ce wata rana annabi ya zauna akan minbari, haka ne ko? Faqala, ya ce inna abdan khayyarahu Allah baina an yutihi min zaharati dunya wa baina ma indahu. Kai ku bani labari jama'a, wani bawa ne Allah ya bashi zaɓi cewa duk abin da yake buƙata na ƙyale-ƙyalen duniya a tara mai ya more saboda ya cika cikin Allah, ko ya zaɓi abin da ke wurin Allah na aljanna. Ku ban labari, fakhtara ma indahu, sai ya zaɓi abin da ke wurin Allah. Ya kuke gani? Ana fahimta? Fakhtara ma indahu, ya zaɓi abin da ke wurin Allah. Fa baka Abubakar. Annabi yana gama yin wannan bayani, a'a, sai Abubakar ya fashe da kuka, ya hararo abin da ake faɗi. An gane ai?
Yawwa, kaga kamar wancan magana da muka yi, saniya na magana, wani sai ya koma can. Menene karatun? Dabba tana magana, annabi ya yi imani da dabba tana magana, Abubakar ya yi imani, Umar ya yi imani. Ba shine karatun ba? To idan mutum bai sai kasa fahimta wani ake so a ce, sai ya ɗauka labari kawai ake bashi, dabba tana magana. To asalin karatun shine imanin, dan ba kowa yake yadda cewa ana kaza ba. Abu nawa ne abin nan ake kawo wa kafirai na aya su ki yadda? Nan kusa ika tarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Ai kaga su suka nema wata ya tsage, gashi gashi ko Allah ya ce watan ya tsage, alkiyama ta kusa, wata ya tsage. Sai ce wa in yarau ayatan, idan suka ga wata aya daga Allah sai su kawo da kai, waya kulu sihirun mustamir. Kai Muhammadu, ka kware wajen tsafi, ka kware, ka ji fa kai ka ce ayi akai. Fa kazzabu wattaba'u ahwa'ahum, iyaka take, suka ƙaryata, suka bi son zuciya. To kaga idan mutum aka wayi gari imaninsa ya kai imani, to zai yadda da abin da baka tsammanin ma a yadda da shi. Da kaga abin da ya ce inni usaddiquhu bi ab'ad min zalik, ni ina gaskata annabi da abin da ya fi haka nisa, ko mun nisa ina gaskata annabi. In dai annabi ya ce yayi kaza, to kar ma ku zo wajena da tambaya, ni na yadda. Eh, in ji wa ya ce ya yadda? Abubakar. To kaji, to mu je. Abubakar ya fashe da kuka, wa kala ya ce fadaina ya Rasulallah, uwayenmu maza da mata fansa ne gare ka. Eh, fa kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama huwa al-mukhayyar, sai ya zama na annabi shi aka ba wannan zaɓi. Wa kana Abubakar a alamana bihi, Abubakar shi ya sanar da mu cewa wato an ba annabi zaɓi, ya zaɓi lahira, ya zaɓi koma ga Allah. Kun gane fikihun kuwa? Yawa, fikihun shine sanin haka, gano haka. Abubakar shi ya gano mana, in ji Abu Sa'id al-Khudri.
Na'am.
Mu ba mu gane me ake nufi ba, ashe annabi yana magana kansa ne. Eh, fikin wata magana idan aka yi sai a sake ta a wuce. Kamar matar da aka yi magana bata gane ba, matar wannan Annabi Ismail da ya zo a kissa, da mahaifin ya ce in mijinki ya zo ki ce canza ƙofar gidansa, ko da sauri ta je ta isar da saƙon. Inda ta gane za ta faɗi? Eh, kaga bata fahimta ba. Amma da yake alfaqihu ne ila alfaqih, masani ne zuwa ga masani, tana faɗa mai ya gane cewa ita ce aka ce ayi waje da ita, ba irin ƙwarai ba ne. Ana gane ai ba iri ba ne na ƙwarai, ita ce ƙofar gida. To mu je. Amma al-khaliqu fa huwa khaliqun bil imara. Da aka ce al-khaliq, haka ne ko? Wato ka ce wanda ya dace, wanda ya cancanta. Shi Abubakar khaliqun bil imara, ya cancanci jagoranci. Wa aulan nasi bil khilafa ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk mutane gaba ɗaya ya fi su cancanta ya zama akan makofin annabi, shi ne zai kwafi annabi. Kamar yadda aka samu hadisi daga Jubairu ibn Mut'im, Allah ya kara masa yadda, yake cewa atat imra'atun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta zo wajen manzon Allah wata rana, ta yi maganar da ta yi, fa'abaraha an tarja ilayhi. Annabi ya ce ki je ki dawo bayan wani lokaci. Qalat, ta ci ara'aita in ji'tu wa lam ajidka, to idan na zo fa ban same ka ba, ba ka nan a nan, ka annaha taqulu al-maut, idan lokacin ba ka da rai ba. Qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce in lam tajidini, idan baki same ni ba, fa'ati Ababakar, ki zo wajen Abubakar.
Mm.
Eh, duk waɗannan hadisan ta shi a sun rushe. Eh, kwarar kwa yanzu karatu suke yi halka halka, a ɗauko ina suna har karatun Bukari suke, su ɗauko hadisi su karanta, sanya mutane shubuha, kuma a je shi social media ƴaƴan su zauna. Tunda ba su zo karatun mu ba, ai za su je na ƴan shi'a ko ba haka ba?
Na'am.
In dai haka za mu tafi, ina ƙara yawan mutane haka kawai sakaka, babu wani plan, kawai sai dai fito biyu wa'azi. Inda yan Shi'a me kake gani? Babu wata rana da za a waye gari sai kaga wata harka daga cikin harka na yan Shi'a. Ba muna ba mutane tsoro ba ne. Na Shek Jafar, Allah ya gafarta masa, ya ce wuta tana ina? In tana murhu ake kashe ta. Kuma mu mun fi so a ce yau mun rushe Shi'a da hujja akan a ce ta kai ga makami, ko ba haka ba? To ko in ana so a yi haka, sai an san abin da ake ciki, sai an fito hanyoyi, sai an bi usulubai daban-daban. Idan ɗan Shi'a na iya zuwa wajen ɗan boko su kai mai ziyara 10, su tasa shi gaba, sai ya zama ɗan Shi'a. Ofis ɗinsa a zo, wata rana a je gidansa, wata rana a yi kaza, wata rana su mai ziyara kaza, in yana birthday su je su kai mai wani abu. Ɗan Shi'a ba har sai ya kai ko dai ba komi suna rage kaifin ƙiyayyar shi gare su, ko ba ka ba? Ko bai shiga ba dai zai zama dai bai masu.
Ba suna zuwa karɓowa ba.
Suna zuwa karɓowa ina?
Na ce ba suna zuwa karɓowa ba ne. Wurin ɗan boko.
Wajen ɗan boko, sakata sakatan yan mata suke kai musu. Idan an lura da inda mutum yake, to shi ɗan boko haka ai matar shi ɗaya a cikin dai 100 ba ka samun kusan guda 5 masu ko mace biyu. An riga an gama tsorata shi, ya aure mata biyu ya shiga uku, to matar shi ɗaya. To kuma galiban ɗayan nan na dai wani mai littafi ya ce zaujatun wahida la takfi, mace ɗaya dai ba ta isa. Ya ce asaniyatu lazzani, ka nemi ta biyu ba abokiyar lalata ba. Sunan littafi ne ba kar mutum ya jawo shi na yau na ga kuma jugu jugu. Sunan littafi ne zaujatun wahida la takfi.
Almar'atu wahid la takfi.
Eh, zaujatun wahida, kalma da kalma, la takfi, athaniyatu lazzaniya. Eh, idan ya zama cewa mutum da mata ɗaya ko bata gamshe shi ba, hajiya kuma ta riga ta kasa ta tsare. Eh, za ka ce nan an zo 'yan Shi'a sun kawo mai ziyara, sun gaida shi, sun girmama shi. Za ka ce to a cikin abin da za a yi a mai addu'a Allah ya ɗaga shi a ofis, sai a mai addu'a. Ce to muna da tare da malam zai dan faɗi kalmomi biyu ko uku. Na ɗaya sai ya faɗi falalar imani, na biyu sai ya magana kan falalar mutu'a zamanin annabi kaza kaza. Ba zai ce auren mutu'a, sai faɗi falalar mai mutu'a, sai ya ji cewa a'a ga ma wani abu da za ka yi, zina ce karara, amma dai fa kana kai darajar sahabbai har ka kai darajar Aliyu, ka kai darajar abin da za ka darajar annabi kama ya kuro. Tun da can ana yi a samu zunubi, ga yana ake samun lada. Yaya kar ku manta wannan fa wanda bai san addini ba ne, bai ma damu da shi ba, bai ganin akwai bambanci ma tsakanin musulunci da kiristanci, bare bambanci tsakanin sunna da Shi'a, gani kawai ki fitina ce. To idan aka yi haka sai a ce ina sisters, ku zo ku gaida yalla bai, sai su shigo. Ya daga kai ga tsala tsalan yara a tsaye. An gano na yi tarko. Yadda in dai ka karanta tarihin Bayahudi, yana iya baka uwarshi ka kwanta da ita don ya cimma burinsa. Bayahudi uwarshi, ba magana ya shi ba, uwarshi. Bayahudi na iya baka uwarshi ka kwanta da ita don ya cimma abin da yake so. Ya aura ma uwar ka, ko uwarshi tana aure a gidan ace ba zai shigo ba. Eh, duk wa'azin da za ku yi kuna haushi, shi yasa Yahudawa ke shiga Saudiya, suna shiga Dubai, suna shiga ko'ina. To uwayensu na aure na, to ko ba gani ba, da kannansu da yayyansu, kai saka ce ba za su shiga ba. To waɗannan 'yan Shi'a da an nuna mar 'yan mata sai saura su wuce, sai sayyidi ya tsaya. Idan sayyidi ya tsaya sai magana da zai yi shi. To ranka shi daɗe, mu tafiya ce da zaman lafiya da son iyalan gidan annabi, gashi gashi ya kwakwabo shi. Don haka kada ka damu, gashi gashi. Ƙarshe dai a mai mau'idi cewa lokaci kaza ko a gidan gonarsa ko a ina sista za ta kawo ziyara. Sista idan ko aka ce namiji da mace sun ware, kaga karatun babba ne. To idan sista ta kai ziyara, ya riga ya yi abin da ya riga zan mai, ya zama memba, ana tafiya da shi. Shi ne za Ga mutum ka rasa yadda aka yi, ya haɗa ɗan boko da shi'a. A mana akwai haɗa sani ne baka ba. Haka suke wa matasa. Mana wannan tattakin in ka ga yaronka ya matsa da zuwa tattaki, kai mai aure ne zai tsaya take abin da ka gamar gida. Kuna ganewa? Da yaro kaga ya tafi tattakin ɗan shi'a ɗaya biyu, to kamar aure nan gida zai tsaya. To gashi da inda zai tattaki a gida, ina zai tafi wani tattakin banza? Eh, nan zai tsaya yi. To amma an riga an nuna ma ce ba a yi ma yaro aure ba ɗin nan early marriage ko? Duk duniya fada ake yi da early marriage, ba a fada da early zina. Ko kuna gane? Wanda ita ke faruwa a ƙasashen Turai har Vatican. Fadar Papa Roma zina ake da 'yan ƙananan yara a fadar wa Papa Roma, amma ba sa fada da wannan kamar yadda suke fada da auren wuri ga ɗa mace ga ɗiya namiji. Don haka hanyoyi da asalibu da shi'a suke bi, sai ka rasa ya ake matasan nan suna taruwa kuma suna iya mutuwa akan abun, ana harba bindiga suna shiga. Malam, suna da asali daban-daban daban-daban na kama mutane. Mu ya mu ma faɗa muke da juna, bare ma mu tsaya mu tsara ya za mu yau ma da za mu fito da usulubi ko ƙwara ɗaya ne, wanda wannan usulubin yana buƙatar ₦20,000 ko 30,000, sai an wata guda ba a yi aiki da usulubin, tunda sai an bara 30,000. Da a ce za a kai wani ɗan boko ziyara a mai da'awa akan tauhidi da illar shirka, ba tallaba shi mai kyau har ofishinsa ba da a ce zuwan za a sha man kaza ko za a yi kaza za a yi kaza, yana mai tabbatar maka sai a ƙarshe in dai muka koma shi ba mu na mai. Amma mu ba za mu ji da'awatan ba, su ko ba da'awa suke. Yanzu haka suna da mutane a gwamnatin nan sosai, har tsayawa suke takara. Yau da gobe wata rana suna iya zama abin da baka tsammani. Eh, suna iya zama abin da kai baka zato baka tsammani. Allah ya gyara zukatan mu. To yanzu dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ishara zuwa ga Abubakar. Amma shuja, menene shuja? Yani gwarzo, wali annahu sahibul mawaqif al-butuliyya. In ka koma ɓangaren jarumtaka, to ba dai kamar Abubakar a wajen jarumtaka. Saboda an samu hadisi daga Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Annahu qala yawman, wata rana yana cewa huwa fi jama'a, yana cikin taron jama'a ya ce minan nasi man ko man minan nasi man ashja'un nasi, sai dai haka ko daga cikin mutane wane ne mafi jarumtakan mutane? Kalu suka ce anta ya amiral mu'minin, ai sarki musulmi akwai wani jarumi da ya fi Aliyu, ai kai ne babban jarumi. Kala ya ce amma inni ma barastu ahadan illa kasabtu min. Idan kuna magana fada, tabbas ban taɓa karambata da wani ɗa ba da mace ta haifa face sai na rinjaye shi. Wannan ku faɗi gaskiya in dai kuna magana faɗa ne, ana ganewa da irin wannan. Walakin na sha nas Abubakar. In dai ana magana ne akan jarumtaka, to Abubakar ne gaba da kowa. Eh, ka ga nan ɗan shi'a ga wanda kake kira mai gidanka yana yaba wa Abubakar, ko kai ma ka shirya kai wannan yabon ko kuwa? Cikewa shi'a ba shi ne Aliyu ba? Ko akwai sama da Aliyu a shi'a? A shi'a babu sama da Aliyu, shi ne sama. Daga an faɗe shi kenan an gama. To kaji, to gashi yana yabawa Abubakar. Lamma kana yawmu Badarin, a ran da faɗan Badar ya zo, ja'alana li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama arisha. Nan ne muka kafa wa Annabi rumfa. Wa kullu suka ce, wato muka ce ko man yakunu ma annabi sallallahu alaihi wa sallam li alla yasila ilayhi ahadun min al-mushrikeen. Wa zai tsaya tare da Annabi kada a samu wani cikin mushrikai ya kawo kusa da Annabi? Fa wallahi ma lana minna ahadun illa Abu Bakr, illa Abu Bakr. Yace wallahi babu wanda ya je kusa da Annabi ya yarda zai tsaya tare da Annabi sai Abubakar. Shi ya yarda a bashi ya tsara Annabi shi kadai. Shahiran lisai ala ra'asi Rasulillah. Ya zo kan manzon Allah ya tsaya, ya zara takobi ya tsaya, ya ce to in kaga an taba Annabi sai an ƙetare.
In kaga an kai ga annabi sai an ƙetare. Babu wanda ya wannan sai wa? Sai Abubakar. Ba maza ne a wurin? Akwai, amma Abubakar shine sahibul mawaqifil butuli. Eh. Qala ya ce washtama al-mushrikuna alaihi bi Makka. Wata rana mushrikai arna suka yi taron dangi wa manzon Allah. Fa hada ya juru, wani yana fisgar rigar manzon Allah. Wa hada yutaltiluhu, wannan yana jan shi. Wa hum yaquluna, suna cewa anta ja'alta al-alihata ilahan wahida, kai ne wanda zaka ce alloli 300 duk ai watsi da su a ɗauki guda ɗaya. Fa wallahi ma dana minna ilayhi, ma dana ilayhi minna ahadun illa Abubakar. Wallahi da aka kama rigar annabi ana jin shi ana fisga, ba wanda ya iya zuwa wurin saboda tsoron ransa sai Abubakar. Kowa musulmi ya kasa zuwa. Abubakar ya shiga ya dari haza, ya kama wannan ya fincike shi daga cikin annabi, wa ya ji haza, haka ne ko? Ya je wajen wannan, wa yutaltilu haza, ya fisge wancan ya bangaje shi. Kai dan shi a lokacin ina kake? Kuna gane abin? Ina so ku riƙa fahimta abin. Dan mu muna so ne a gane abin da ake faɗa kan Abubakar, to alama ce ta ƙarya. Allah ya ɗora maka ne. Abubakar yana cewa wai lakum ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, kai tir da ku za ku kashe mutum kawai dan ya ce ubangijinsa Allah. Maqala Ali radiyallahu anhu, sai Ali ya ce nashattukum billahi, jama'a na gama ku da Allah ku bani amsa. A mu'minu ali fir'auna khairun am Abubakar? Wancan mumini na ala fir'aun shi ya fi alheri ko Abubakar ya fi alheri? Qala ya ce fasakata alqawm, kowa ya shiru. Wancan dai Qur'ani ya faɗi, dan kuma to fa an yi abin da aka. Fa qala ya ce ala tujibu, kuna tsoro ne ba za ku iya ba da amsa ba? To ni bari in ba ku amsa. Wallahi la sa'atun min Abi Bakar, awa ɗaya ta rayuwa Abubakar khairun min mil'il ardi min ali fir'auna, ta fi a cika ƙasa gaba ɗaya da ire-iren ali fir'auna. Saboda me? Mu'minu ali fir'aun, mu'minin da ya zo cikin mutanen fir'auna rajulun ne ka taba imanin ko yaktubu imanin ko ba haka ba, mutum ne da yake ɓoye imanin sa, ya imana amma yana tsoro ya ɓoye kawon Allah. Wa Abubakar, shi ko Abubakar rajulun a'lana imanahu, mutum ne wanda ya bayyana imaninsa. Shi kaga Abubakar shine yafi, shine gaba. Wannan insha Allah matsaya ce da za mu tsaya ma gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.